Walau ka mutu a gurin, walau ka shiga ka fita da ranka. To mu ma haka wannan gurin ya zama.
Dan inda suka yi aikin ma, sai ka ga mota idan ta shiga sai ta lume a wajen.
Gyara ne wanda yake yana cin mana tuwo a ƙwarya.
Magana.
Hanya da ruwan sha da wutar lantarki na ɗaya daga cikin abubuwan da al'umma suke so shugabanni suna musu. A duk lokacin da aka ce al'umma sun rasa ɗaya daga ciki, to sai ga sun zama abin ban tausayi. Sai dai ba babban hanyar na bypass da ke jihar Kaduna, hanya ne fa wanda har yanzu an ƙi gamawa, kuma yana wahalar da al'umma ƙwarai da gaske.
Wannan hanya ta zama mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar wani abu da ake cewa wani guri a yankin Neja da ake cewa za ka shiga gurin ka shiga da alwala. Walau ka shiga ka mutu a gurin, walau ka shiga ka fita da ranka. To mu ma haka wannan gurin ya zama. Saboda galiba wannan gurin a kusan kullum ne sai an yi asarar dukiya, inda ƙara kwana ma sai an mutu a gurin. A kullum daga Abuja Junction zuwa Roundabout na Mando kuma kilomita nawa ne? Yau shekara nawa kamfanin nan suna aikin nan? Kullum ana kallon wannan asara da ake yi. Bai kamata a ce kamfani in bai kai ƙarfin da zai iya yin aiki ba, a ɗauki aiki a bashi don goyon baya, don gata. Idan kamfanin nan ba zai iya aikin nan ba, why not a karɓe aikin nan a ba kamfanin da zai iya? Babu amfanin wannan asara da ake yi. Kuma ƙungiyar transporter na Najeriya suna kallo, suna kallon asarar da ake, amma sun ƙi su fito su yi magana saboda sun riga sun haɗa kai da wasu 'yan siyasa.
Kun sunana Adamu Yusuf, wanda aka fi sani da Dattijo. To, wannan hanya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda tsakani da Allah ana asara, asara kuma ba kaɗan ba. Wato kwanan bayan ma da abin ya kulle, tsakani da Allah sai kaga direba ya kwana 2, 3 yana kan go-slow. Wahalhalu akan hanyar nan, ba ma matafiya ba, hatta wanda suke cikin gari ana fama da hanyar nan, ka dinga kewaye kewaye kenan.
Sunana Saminu Ibrahim Yalo. A gaskiya, tsakani da Allah, wannan titi bypass ya zama kamar tarkon mutuwa. Lallai ba ranar da za a waye gari a ce mota bata faɗi ba akan hanyar nan, tsakanin tun da aka ce unguwar Ma'azu ka taho wannan Kagoro, ka zo ka taho nan Badiko, gaskiya wajen ya yi muni. Da kamar mun ga a kamfanin sun dan fara aikin hanyar, amma aikin ba mai inganci ba ne, don inda suka yi aikin ma sai ka ga mota idan ta shiga sai ta lume a wajen. Gaskiya tsakani da Allah muna roƙon gwamnati akan wannan hanya ta bypass su duba, mutane na wahala, musamman ma 'yan manyan motoci, banda motan sabis masu yi a cikin gari. In ka ga manyan motoci a wajen nan yadda suke wahala, abun sai ka tausaya musu. Mutum zai gama gudun shi tun daga Lagos ya taho nan dan taki da bai wuce kilomita 10 ba ko 20, sai ya zo ya dama mai lissafi mota ba.